So ni ma personally, this is the first time da na gwada yin wannan abun. Assalamu alaikum warahmatullah. So recently an gano cewa mutanen da suke sayar da manja, wato palm oil, suna saka kala a cikin shi, suna saka dye a cikin shi saboda ya ƙara yin ja, ya attracting mutane. So abin da suke sa a cikin shi wannan palm oil ɗin, number one, ba a ma gama gano wani irin abu bane, to balle ma iya ƙiyasta ko kuma in ce a iya kwatanta iya adadin matsalolin da zai iya sa mutum ya kamu da shi. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi ku gane idan palm oil da kuke amfani da shi, ko kuma in ce manjan da kuke amfani da shi, yana ɗauke da wannan abin da yake ƙara mishi kala. Ku zo mu je. So za mu yi amfani da transparent cup mu zuba manjan a ciki. Kun ga gashi mun zuba a ciki ko? So kun ga ga manjan mun zuba a ciki, kun ga iya inda ya tsaya. Yanzu the next abin da za mu yi shine za mu zuba ruwa a cikin wannan manjan. Ga ruwa. So kun ga ga ruwa mun zuba, ga manjan yayi sama, ga ruwa a ƙasa. So yanda za ka yi ka gane ko an sa wannan colour ko ba a sa ba shine idan ka zuba ruwan, in an sa wannan colour, za ka ga colour yana ɗiga cikin ruwan, yana shiga cikin ruwan, ruwan yana canja kala, yana canja kala, yana komawa ja. Sannan kuma hanya na biyu da na binciko da zaka iya gane ko an sa wannan colour a ciki ko ba a sa ba shine zaka taɓa manjan da hannunka. In ka taɓa shi da hannunka, zaka ga hannunka ya kama an shafa ma fenti, irin yayi very reddish. So maybe ka je siya ne babu transparent cup da ruwan da zaka amfani da shi ka gani, sai ka taɓa a hannunka. In ka taɓa, in ka ga ya maka kamar an shafa ma fenti a hannu, yayi jajir sosai sosai, ba normal kalan da ka saba gani na manja ba, you need to be very careful saboda akwai yiwuwar an saka wannan abin da yake ƙara mishi kala a ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu.